Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawowa a wannan wata na azumin Ramadana, wanda muke cikin kwana na 12 kenan, rana ta 12 kenan ga watan azumi. A yau insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin matashin malami mai hazaƙa, wato Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, wanda wannan shine zama na 12 a tafsirin Alƙur'ani mai girma da yake kawo mana. Tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani zai karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amin. Ayi sauraro da kallo lafiya.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa wala. Maulana, mai tambaya na farko ya ce wai me yasa lazimai da wuridi na ɗariƙan Tijjaniya sai an baka? Ina ganin cewa tun da ni musulmi ne kuma istighfari, salati, hailala musulunci ya yi umarni da su, to babu buƙatar sai wani ya baka, za ka iya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. A yau Juma'a, yi mana afuwa mun makara, duk da dai saboda sallan Juma'a. Ala ayi halin, ina ga ranar Juma'a insha Allah tabaraka ta'ala za mu mai da shi watakila mu dinga duk ranar Juma'a maimakon 2:30 sai mu dinga fara a ƙarfe 3, ko kuwa haka ran kalla sai zamana yayi mu dinga fara a ƙarfe 3, musamman tun da ni din nakan dan ji wani waje na ja sallan Juma'a, to shine ma abin da ya sa na dan makara din. Mai tambaya ce na farko kaman lazimai da wulidin ɗariƙan Tijjaniya
Me yasa lazimai da wuridin sai an ba wa mutum? Yana ganin cewa tun da shi musulmi ne kuma istighfari da hailala musulunci ya yi umarni da su.
Eh, haka ne, istighfari da hailala musulunci ya umarni da su, amma abin da bai gane ba shine abin da yasa sai an ba mutum. Ai wato ba wai istighfari da hailala na musulmi ne gaba ɗaya, amma kuma kaifiyar da ake yi a cikin ɗariƙa dole sai an baka. Ai sai an baka. Abin da yasa wato zaka ga yanzu ilimin tafsiri na duk musulmi ne ko ba na duk musulmi ba ne? Na duk musulmi ne, amma kuma sai ka je gurin malaman tafsiri sun baka, ba haka ba ne? Ilimin fiqihu na duk musulmi ne ko ba na duk musulmi ba ne? Sai ka je musulman malaman fiqihu sun baka sun koya maka. Ilimin hadisi sai ka je gurinsa, ilimin tajwidi sai ka je gurinsa, ilimin lugha sai ka je gurin ma'abota shi sun baka. To wannan gashi kuma na duk musulmai ne, amma ba ka yi cewa zaka kwakusa kai da kanka gaba ɗaya ba. To haka istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune da sahabbansa, sai ya ce wa sahabbansa ku rufe ƙofa. Ya ce a fikum gharibun, a cikin ku akwai bako? Suka ce ya rasulullahi babu bako a cikin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daga hannunku, idan kun daga hannunku wa qulu la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce in kun daga hannunku ku ce la ilaha illallah. Da ba sa la ilaha illallah ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su. To ai kaga dama suna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma manzo Allah ya ba su. Dan haka bayarwa da ake yi din ba wai ana bayarwa da wani abu ba ne, ana son ka samu shehi murabbi ne wanda zai tarbiyyanka, zai gyara, zai nuna maka, domin halin zuciya, ita zuciya da kaga wailin nafsa aibin walin ruhi aibin, ko zuciya tana da aibi, rai ma yana da aibi. To wannan zuciyan yadda ka san in kana baka da lafiya sai ka je gurin likita ya duba ka ya baka magani, to haka wannan ɗariƙar da kake gani gyaran ruhi sai ka je gurin likitocin zuciya sun gyara ka sun saita ka. Sai sa ake son a samu shehi murabbi. Kamar yadda ka sani in ka zo ka ce wa likita ban da lafiya, sai ce ga paracetamol na baka, amma paracetamol ɗin nan ka sha 2 da safe, 3 da yamma, 3 da daddare, in Allah ya ka samu sauƙi, sai ka sha sai ka samu sauƙi. To in ka zo wajen malamin ɗariƙa, ruhi na wallahi zuciyata ina jin hassada misali, ina yawan jin baƙin ciki, ina jin damuwa, ina jin bana, sai ce maka to ga magunguna, ga istighfari, akwai wani ƙwayoyi, ƙwayan istighfari 100 ka karanta shi da safe ka sha kenan, ka sha la ilaha illallah 100 da yamma, ka sha la ilaha illallah salatin annabi shi ma 100 da safe haka da yamma haka. Yace in ka dawwama ka kan Allah da zuciyarka za ta yi kyau.
To wannan shine hikiman bayarwa. Hatta musulunci in ka lura yanzu mutum ya zo kawai ya ce na ji sha'awan zan shiga musulunci, musulunci ba addinin kowa ba ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Annabi mun aiko ka ne ka zamanto dukkan mutane, sayyidina rasulullahi mun aiko ka zuwa gurin su. Amma mutum ba zai iya zuwa kawai to ai tunda Allah ya ce ya turo annabi zuwa wajen dukkan mutane ne, ni mutum ne kawai kana zaune a gidanka ka ce na shiga musulunci. Sai ka zo an ce maka zaka shiga musulunci, eh to barin baka musulunci ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To haka ɗariƙa take. Da haka watul biyuta min abwabiya, ko biyo yanda ake bayar wannan lallai lallai sai an bayar. Kamar yanda ka sani dukkan ilman musulunci ba wanda zaka je ka ɗauka da kanka sai an baka. To haka ɗariƙa yake, maqamul ihsani kenan. Na'am, a taƙaice wannan insha Allah.
Mai tambaya na gaba ya ce salam salam, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Menene hukuncin masu ɓoye karatu wajen rama abin da ya rage musu a sallah da ake bayyana karatu, akwai illa ko babu?
Me wai yana tambaya menene hukuncin masu ɓoye karatu wajen rama abin da ya rage musu a sallah. Misali mutum ne ya zo zai yi sallan magariba, da ya zo kawai sai tarar da liman yana raka'an ƙarshe, ya rasa raka'a nawa kenan? Biyu. Biyun nan a bayyana ake yin su ko a ɓoye? A bayyana ne. Kaga su ya rasa, don haka in ya tashi zai biya, to sai ya ji wasu sun ɓoye. To abin kashi biyu ne, a abu ya rabu gida biyu. Akwai waɗanda za ka samu bayan Allah su idan sun zo rama karatun sallah sukan ji kaman ko kunya ne ko yaya ne, sai ga mutum yana alhamdulillah rabbil alamin, yana yin ƙasa ƙasa. Ba wai yana itikadin wannan din, a ya san bayyanawa ake, amma shi kuma ko kunyan bayyana karatun yake ji ne ko yaya. To wannan kuskure ne, ka bayyana shi yanda kowa, yanda annabi ya ce a bayyana, yanda Allah ya ce a bayyana. Sannan akwai wanda za ka samu su kuma yanzu idan sun zo, idan sun rasa raka'a biyu na magariba, in sun tashi sai su biya ɗaya a bayyane, ɗaya kuma sai su ce wai shine raka'ansu na ƙarshe, sai su ce shine raka'ansu na ƙarshe, sai su yi su a ɓoye. To kaga sun saba magariba, yanda magariba take raka'a biyu a bayyane, su sun yi raka'a biyu a ɓoye, suka yi ɗaya a bayyane. To wannan ana kiransa wanda maza ba ne, wanda akwai waɗansu malamai da suke tafiya a kai, amma mu ba mu ganin wannan. Abin da ka rasa shi zaka biya, abin da ka rasa shi zaka biya. Ina bin ka naira 100, in ka zo bani zaka biya bashi nawa zaka biya ni? 100. In ka biya ni 90 baka biya ni bashi na ba. In ka biya ni 150 ka yi tazarci. A ka biya ni abin da nace ka biya ni. Ka rasa raka'a biyu a magariba, ka biya raka'a biyu dukkan su a bayyane. A isha'i ka samu raka'a biyu, saura raka'a biyu, ka yi raka'a biyu dukkan su a bayyane. Kar ka ce wai wanda ka tarar da liman su ne raka'anka na farko, sannan wanda zaka biya kuma shine raka'anka. Zaka ga duk isha'in ka kenan a ɓoye kai, a ɓoye kai. Duk da malamai sun tattauna kadiyan, akwai manyan malamai da suke ganin wannan ra'ayin, amma dai al-afdalu wal amsalu, abin da ya fi cika ya fi kamata shine ka biya abin da ka rasa, ka biya abin da ka rasa. Wannan shine insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Wannan ya ce salam, da fatan malami na lafiya. Ya ce mutum ne ya tashi yin sahur ƙarfe 3:30. Bayan ya gama cin abinci sai ya kusanci matarsa. Shin ya azuminsa yake?
Mutum ya tashi sahur ƙarfe 3:30, bayan ya gama cin abinci sai kusanci matarsa. In alfijir bai keto ba, alfijir har bai fito ba, to ba laifi, ba laifi. Matukar lokacin ba an tsayar da sahur ba, daidai yake da ya kaman cin abinci da ya da shan ruwa ya kusanci matansa, ba wani laifi. Sai dai kuma in baki ya kame ba a cin abinci, to shikenan fa shi ba kuma dolansa ya kame, dolansa ya kame. Kuma yanzu insha Allah tabaraka ta'ala ya haƙuri, ayar da kusan ma za mu karanta yanzu kenan, kadiyoyin azumi, zai ji yadda sahabbai suka yi irin wannan, suka shiga wannan kadiya. Yanzu za mu shiga karatu insha Allah.
Ya ce salam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Malam, tambaya na shine ina da abokai, mafi yawan lokuta muna tare, amma su suna yin kalanda da kuma caca. To idan suka sayi abinci da kuɗin cacan da kuɗin kalanda ɗin, zan iya cin abinci?
Me kalanda? Ok, caca ne ita ma? Ok, to ala ayyi hali, duk abin da yake caca ne ko abin da yake haramun ne, haramun ne ma ka zauna da mai yin sa, ba wai ma ka zauna da shi ya ɗauki kuɗin yin abin ya baka ba, haramun ne kai tsaye. Mai alari ya gaya mana ya ce wala yahillu lahu suhubatu fasiqin, bai halatta wa musulmi ya zauna ya yi abokantaka da fasiki ba, wala mujalasatuhu, ko ya zauna tare da shi. To kaga dan haka haramun ne kullul huruma, haramun ne kullul huruma, ko ya zama da kana zama da fasiki, ballantana har ya zama da kana cin abinci tare da fasiki yana baka kuɗin caca kana ci.
Wannan haramun ne, su ma ana musu wa'azi su daina. Kai ma kawai ka daina, ka je ka nemi a sana'a da zai taimake ka da shi. Kuskure ne ka dinga cin kuɗin masu caca.
Wannan ta ce, salam malam, da Allah yaya ne ake yin istihara? Sannan malam, ina so zan yi aure kuma ni bazawara ce, ina son ka bani shawara.
To, yanda ake yin istihara, babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar duk wanda wani al'amari ya dame shi, kana da wani abu da ka sa gaba, sawa'un abin nan neman aure ne ko neman sana'a ne ko neman aiki ne, ka nufe shi gadan gadan, to manzo Allah ya koyar da yanda ake yin istihara. Idan kuwa kai wannan istiharan, wallahi cikin kankanin lokaci kai zai iya yiwa a ran da kai istiharan kana kwanciya ka tashi ka ji in abin alkhairi ne zaka ga Allah ya sare maka shi, in ba alkhairi ba ne kuma zaka ga Allah tabaraka wa ta'ala ya juyar maka da abin. Istiharan nan tana da matuƙar amfani, duk abin da ya dame ka to kai istikhara. Da aka ya ake yin istikhara? Istikhara ana yin ta ne sallah raka'a biyu, ba a lokacin da aka yin nafila ba. Misali kamar yanzu zaka iya tashi lokacin walaha ko lokacin misali kamar cikin dare, ya fi kyau ka tashi ka yi nafila raka'a biyu, ka karanta Fatiha. In ka karanta Fatiha, ka karanta abin da ya sawwaka daga cikin ayoyin Alkur'ani. Amma wasu malamai suna ganin cewa ma ka karanta abin da manzo Allah, surorin nan da annabi yake karantawa in ya gama yin dawafi ya zo zai yi nafila a bayan maqamu Ibrahim. Manzo Allah yakan yi nafila raka'a biyu, yana karanta suratul Kafirun da suratul Ikhlas. Qul ya ayyuhal kafirun raka'a ta farko, raka'a ta biyu ya karanta qul huwa. To suka ce in za ka yi wannan ma duk ɗaya ne, sai ka yi wannan. Idan ka yi raka'a biyun ka ka sallame, to akwai addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ana yi. Wannan addu'a ita ce: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, Allah in ka san wannan al'amari, sai ka ambaci me kake so, a neman aure kake yi, neman aiki kake, a wajen wannan Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra din, sai ka ambaci bukatanka. In ka ambata sai ka ce khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li summa barik li fi. Wa in kunta ta'lamu, Allah in ka san anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi, Allah in ka san wannan al'amarin da na ambata sharri ne a addini na, a rayuwa na, a ƙarshen al'amari na, fasrifhu anni, Allah ka kawar min da shi, wasrifni anhu, ni ma Allah ka kawar da ni daga gare shi, waqdir li alkhaira haisu kana, Allah ka tabbatar min da alkhairi a duk yanda yake, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito. To wannan ita ce addu'an istikhara. Idan an yi addu'an istikhara, to abin da yasa ku yi haƙuri, na sani yawanci kila magana ba ta fita sosai idan mun sa mun kai baki haka, zaka ji yana shu a gidan rediyo da suke sawa. To sai sa wani sa'in nake dan makala shi nan, zaka ji in an yi ɗaukar zaka ji ya fi fita kilin. Yawa, to shine. To yanda zaka samu manzo Allah haka ya koyar da addu'ar istikharan nan, in mutum yayi shikenan sai ya barwa Allah, yayi gobe, yayi jibi, yayi gata, duk ba laifi ba ne. In yayi sai ya barwa Allah. Wannan shine ake addu'ar istikhara. Da cewa kuma ita bazawara ce, wani shawara da zan bata? Shawara shine in miji nagari ya zo miki ki yi aure insha Allah. In kuma miji nagari bai zo miki ba, ki ta addu'a Allah ya kawo miki miji nagari. Sannan sai dai da sharaɗi a rage buri. Ka san mata sukan ce wallahi muna son za mu yi aure ni yanzu ko yanzu miji zai, to daga wani ya zo mata kuma sai ta raina shi, ta fi son ta ga ɗan cakare haka, ɗan mai ɗan hali wanda za su ɗan yi dana. To kaga dai wannan sai a hankali, in dai auren ake so, in Allah ya kawo to a aurar. Sai sa manzo Allah ya faɗa, hatta yake warning wa iyaye, manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum wanda kuka yadda da addininsa, bayan kun yadda da addininsa, kun yadda da kyawawan halayensa, manzo Allah ya ce ya zo muku, to fazawwijuhu, ku fa aura mai. Wa illa in kuka ki ku yi mai aure, ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun ari, za a samu fitina a bayan ƙasa, za a samu fasadi mai yawa. Da haka lallai muna ba da shawara wa iyaye wanda 'ya'yansu suka kai aure suna son su yi aure, in kun yadda da addinin mutum kuma yana da halin da zai iya ciyarwa, a nan ba addinin ba kawai, yana da halin da zai iya ciyarwa, kar ya zamana kuma ya kun sai ya zamana kamar mai akuya ne, ko ka sayar da akuya ta zo tana ci maka danga, mutum baya riƙe a kawai kuma kullun ya zo yana ta abin nan. Dan haka dai idan an yadda da addinin mutum kuma yana da hali daidai gwargwado da zai iya riƙe a aurar masa, ke ma yanda kace ke bazawara ne, in kin ga wani wanda ya zo yana da hali yana da addini daidai gwargwado, shikenan ki aure shi insha Allah. Kuma ki yawaita istighfari, ki yawaita istighfari. Sai dai ba mu sani ba za mu yi ciki an akwai bazawari a majalisin mu kuma, to insha Allah tabaraka wa ta'ala sai ya haɗa ku.
Suka ce wanda ya ce salam, da fatan malam yana lafiya. Tambayarsa shine a yana da mata.
Ga kanan ku?
A kalla ina maganin yan.
Ya ce yana da mata amma ba ta iya yin azumi saboda tana da ciki, tana da juna biyu, kuma watan haihuwanta ne. Ya ce idan zai iya ciyar mata, kuma in zai ciyar mata ya zai yi?
Yana da mata, wannan tambayar mun ansa ta kusan ko jiya ma. Mutum ne yana da mata tana da ciki, ba ta iya yin azumi, gashi watan aihuwanta ne. To a ji da kyau, zan ƙara ansawa, kusan wannan zai zamo tun da an ansa ta da yawa, amma dai a ji da kyau. Idan mace tana da ciki, azumi ya riske ta, watan azumi ya zo, to abin da ake yi wa wannan matan shine, a ji da kyau, malaman fiqh sun raba. Dama Allah tabaraka ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, wanda duk ya kasance bai da lafiya ko tafiya ta kama shi, to bayan azumi in ya sha, bayan azumi sai ya biya. To ita bata da lafiya yanzu tana da ciki, bayan azumi sai ta yi me? Sai ta biya. To amma a lura da wajen biyan, malaman fiqihu sai suka rabu, suka ce to me ya jawo ta karya azumin? Shin rashin lafiyan nata ne, rashin lafiyan na karan kanta, ita ce bata da lafiyan, dan cikin ta lafiya kalau? To idan ita ce bata da lafiyan amma dan cikin ta lafiya kalau, hukuncinta in ta tashi biya shine sai ta biya azumi, kada'i ne yake kanta, ta biya azumi kawai. Bayan ta haifa cikinta ta samu lafiya, in ta samu lokaci sai ta biya azuminta, shikenan. Amma idan ɗan cikin ne kuma zai cutu, ba ita ce za ta cutu ba, ita lafiyan ta kalau, amma ta ajiye azumi saboda ɗan da yake cikin cikinta ne, to in ta tashi biya kuma sai ta ciyar, bayan ta ciyar kuma sannan sai ta biya azumi. Ban san ko an fahimta ba. Da haka haka hukuncin yake. In ita ce bata da lafiyan, biya kawai za ta yi. In ɗan cikinta ne ya jawo ta ajiye azumin, nan kuma za ta biya kuma za ta ciyar. Da haka haka abin yake. Allah ya sa mu dace. Shikenan. To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Barka annabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان برواية حفص عن عاصم.
Wata da'i.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Na ce malam ujibu da'watar da'i, ya ce a ruwaya ta Hafsin an Asim, ma'ana ujibu da'watar da'i akwai ta ita ma. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi, ya rasulullahi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qarib, annabi ka ce musu ina kusa da su, ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'an duk wanda ya addu'a ya roƙe ni, idza da'an, matuƙar ya kira ni. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake jira kawai ka kira shi. Falyastajibu li, su ma bayin na wasu amsa nawa kiran. Idan sun amsa nawa kiran, ni ma zan amsa nasu kiran. Sannan kuma wal yuminu bi, su yi imani da ni, ni ne ubangijin su, la'allahum yarshudun, lallai in sun yi imani da ni sun amsa kirana, waɗannan bayin nawa za su shirya. A jiya mun fara tafsirin ayan nan, muka ce a ƙarƙashin ta akwai masail guda uku. Mas'ala ta farko muka ce akwai mas'ala, ayat tana gwada girman sayyidina Rasulullahi, tana gwada girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida sayyidina Rasulullahi shine gada, manzon Allah shine wato silatul wasili bainal haqqi wal khalqi. Manzon Allah shine sila da yake hada bayi da ubangijinsu. Duk wanda yake so ya je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bi ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wanda yana gwada girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Allah ya tabbatar mana ya ce wa in tudiuhu, sai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tadu za ku shirya. Duk shirya da kake nema, duk abin da kake nema duniya da lahira, to fa ba za ka same shi ba sai ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana a cikin Alqur'ani ya ce walau annahum izzalamu, da a ce bayi lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka, za su zo gurinka ya Rasulullahi, sai sun zo gurinka, fastaghfirullaha, sai su ce Allah ka gafarta mana a gaban annabi, wastaghfara lahumur rasulu, manzon Allah ya ce Allah bayin nan sun zo gurina a gafarta musu, lawajadullaha tawwabar rahima, da za su samu Allah yana mai karɓan tubansu, kuma da za su samu Allah yana mai yafe musu. Ashe ko tuba kake so sai ka zo gurin sayyidina Rasulullahi.
Sai yasa wannan ayar ba ta expire alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, rasuwa a haƙƙin manzon Allah ba yana nufin sayyidina Rasulullahi ya ƙare ba, ba yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi gaba ɗaya ba. Sai yasa za a samu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har izuwa yanzu maganar da ake yi ɗin nan, inda za ka yi laifi, ai mun karanta ranar hadisi ya tabbata, inda za ka yi laifi ana kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fayil din bayi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana dubawa, wane yayi laifi, to Allah tabaraka wa ta'ala yayi laifi, Allah ka yafe masa. Wane yayi daidai, to alhamdulillah, Allah ka ninka ladansa. Kaga wannan abun na manzan Allah yana nan. To ashe daga nan zaka gane yan uwa, duk wanda yake neman Allah, wa idza sa'alaka ibadi, kana neman Allah, kana neman rahaman Allah, kana neman gafaran Allah, to alayka bi rasulillahi, ka tafi kofan annabi. Sai sa malamai masana Allah suka ce wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne haƙiƙanin kofan Allah. Duk wanda ya zo fadar Allah ba da manzon Allah ba, to ranar fadar Allah ta cafke barawo, an cafke barawo, shikenan kuma sai hukunci. In kana son haƙiƙanin Allah, ka tabbatar da girman Allah da girman manzon Allah, to alaika bi rasulillah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka yi uwa a riƙe manzon Allah. Wannan ayat tana gwada girman haka, tana gwada girman annabi. Abu na biyu da ayat nan take gwadawa, tana gwada wato raddi wa masu kanin Allah Tabaraka wa ta'ala takurarre ne a wani guri. Duk wanda yake kallon Allah Tabaraka wa ta'ala ya takura a wani guri, wannan ya mai da Allah jiki. Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan kafin halittan sama, kafin halittan ƙasa. Bai buƙatan guri, bai buƙatan wani abu tabaraka wa ta'ala da zai zauna a cikinsa. Allah yana cewa ma masana min lughubin. Haka ne? To yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ka ɗin nan, ka tsaya a haka. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce maka Allah yana nan, to ba ruwanka, ka ce Allah yana nan ka shige. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce maka Allah yana sama, ka ce Allah yana sama ka shige. In ya ce yana ƙasa, ka ce yana ƙasa ka shige. Amma ka tsaya kana ta kokuwa, wallahi a sama kawai yake baya ƙasa, to kana yi wa Allah guri. Allah kuma muna zahun anil jismi wal makani. Allah abun tsarkakewa ne daga yi masa muhalli, daga yi wa Allah guri. Allah bai ɗaukan bigire. Sai yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka tambaye shi, kamar hadisin da muka karanta jiya. Wani balaraban ƙauye ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a qaribur rabbuna fanunajihi, shin Ubangijinmu yana kusa ne mu gana da shi, an ba'idun fanunadihi, ko yana nesa ne mu kwalla mai kira? Mai manzo Allah ya ce? Manzo Allah sai ya shiru, sai Allah ya saukar mai da wa idza salaka ibadi, in bayina sun tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ka ce musu lallai ina kusa da su. Wannan kenan. Sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tambaye shi suka ce aina rabbuna, ina Allah yake ya Rasulullahi? Manzo Allah kawai yayi shiru, can sai Allah ya saukar wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, in bayina sun tambaye ka ina nake, ka ce ina kusa da su. To kaga yanzu kai da kake zuwa kana cewa wallahi tallahi yana can sama, yana can kaza, kana wahalar da kanka dan waya zaka yi da wannan ayat? Tunda dai sahabbai su ai ba a sama suke ba, a ƙasa suke. Allah kuma ya ce yana kusa da su. Kuma Allah ya ce ma wa nanu aqrabu ilayhi min hablil warid, wannan jijiyar wuyar taka, wannan jijiyar wuyar taka ta Allah ya fi ka kusa da ita. Haka ya faɗa shi Alqur'ani. Ibnu Taymiyya da ya zo ya karanta wannan ayar, ya karanta wannan hadisan, sai ya ce to abin da za mu ce shine Allah ya ce yana kusa, mu ce Allah yana kusa. Ya ce yana sama ma mu ce to yana sama. To kaga da haka aka faɗa ai da ba mu da matsala. Amma warewa cewan kawai yana sama fur kawai can ka zauna, a Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama baya ƙasa, wannan kana mai da Allah jiki. Shi ya ce yana nan. Sannan manzo Allah ya gaya maka a hadisi ya ce inna min afdali imanil mar'i, yana daga cikin mafi kyan imanin mutum an yi alama mutum ya san annallaha ma'ahu haithu ma kana, Allah yana tare da shi a duk yanda yake. In juwa in ji manzo Allah, wanda ya fi ka sanin Allah, wanda ya zo maka da Allah ya ce cikan imanin ka ka yadda Allah yana tare da kai a duk yanda kake. To ina ka samo? Wallahi yana zaune akan al'arshi, hal al'arshin sa yana kikiu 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 in al'arshin yayi nauyi. Haka ba suke rubuta a littafin su. Allah Tabaraka wa ta'ala in mala'iku suka ɗauke shi, akwai mala'iku huɗu, ɗaya mala'ikan mai kan mutum, ɗaya mai kan angulu, ɗaya mai kan gaggafa, ɗaya mai kan zaki. Sun ɗauki Allah sun ajiye shi akan wani, a cikin wani koriyar lambu. Kaga wannan ai ba tauhidi ba ne, iskanci ne wallahi. Wannan iskanci biya zaka sifanta Allah da wannan shirman? Ko Yahudu suna sifan su ne aka san su ƙarshen tajsimi, masu mai da Allah jiki. Yahudawa ba su gaya wa Allah haka, amma haka yake gaya musu cewan su zaka ga Ibnu Taymiyya yana nakaltuwa daga irin su Sa'idu abin nan Sa'idu Darimi, A cikin littafinsa An-Naqdu ala Bishr al-Marisi ko Mirrisi, zaka ga suna nakaltowa wai cewan Allah tabaraka wa ta'ala inda ya ga dama zai iya daidaita akan bayan sauro irin yadda yake daidaita akan al'arshi. Allah ya daidaita akan bayan sauro, wannan irin tauhidi ne. Cewan Allah tabaraka wa ta'ala ya taharraku, Allah yana motsi, wa ya kuma Allah yana tashi tsaye, wa ya jilisu, Allah yana zaunawa. Akwai gurin ma da zaka ga har suna sifanta Allah tabaraka wa ta'ala da cewa yana rugawa a guji. To sai sa waɗannan mutanen za ku ga in an zo ana maganar tauhidi abin aji tausayin su ne, wani abu daban suke bauta ba Allah ba. Ya kamata a ji tsoron Allah. Allah tabaraka wa ta'ala kullu ma kadara bi balika fallahu bi khilafi dalika. Duk abin da ya zo a kwakwalwanka Allah tabaraka wa ta'ala sabanin haka yake. Bayan da zaka yi ka ce kuma wai sai ka ga mutum ya ce wai kai bai kamar da Allah jiki ba, amma a lokaci ɗaya zai ce maka ai Allah yana da sifan dariya, Allah yana da sifan kosawa, Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannu, Allah yana da kafafu, Allah yana da idanduna, Allah yana da haƙora, amma kuma sai ya ce maka ba mutum ba ne. Kai ka ji tsoron Allah, haba da Allah. Wani abu ne fa kalle shi wai ga hannu, ga kafa, ga dariya, ga idanu, ga haƙora, amma kuma ba mutum ba. Sadako hadisin da ba su gane ba da ma suka matse ta yanzu za ka zo ka same su ka ce musu me ta hadisin inna Allah khalaqa adama ala suratihi, Allah ya halicci annabi Adamu akan suransa. Suran annabi Adamu ko kuma suran Allah? Za su ce a Allah ya halicci annabi Adamu, wai yanda kaga annabi Adamu haka Allah yake. Haka suke fassara hadisin. To in ka zo ka ce wa mutum kuma ya mai da Allah jiki sai ya ce ka masa sharri. Ba sharri ba ne wannan abin da kuke kai, muna muku nasiha, ba tauhidi kuke yi ba, ba tauhidi ba ne wannan abin. Ya wannan in ya shige shirka ma wannan abin ya shige shirka. Wajibi ne ku ji tsoron Allah, ku daidaita lamarin ku. Allah tabaraka wa ta'ala wahidul la shay'a yushbihuhu abadan qalbi yuwahhiduhu. Allah tabaraka wa ta'ala ba abin da yake kama da Allah, laisa kamislihi shay'un, ba wani abu irin Allah, wa huwa samiul basir. Allah tabaraka wa ta'ala shine mai ji, Allah tabaraka wa ta'ala shine mai gani. Da haka Allah ya datar da mu. Sannan abu na uku, wannan ayar da abin da take gwada mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana muhimmancin addu'a. A wannan ayan Allah ya ce ka gaya wa bayina ina kusa da su, su roƙe ni zan amsa. Manzo Allah yana faɗa hadisi ya ce inna Allah ta'ala la yastahi ayyabsudal abdu ilaihi yadahu. Allah yana kunyan bawa ya miƙa mai hannu ya ce Allah ka bani, wato an yas'alahu fihi ma khairan, ya roki Allah ya bashi alkhairi, fa yarudduhu ma kha'ibataini, Allah ya juyar da hannunka ya tabar da addu'anka ya ce ba zan karɓa ba. In dai ka roki Allah sai ya baka. Shi haka Allah yake. In ka ga bai baka ba to ɗayan abu biyu ne, in ma ana so a baka wanda ya fi shi, ko ana so a jinkirta maka sai ka je lahira ka ɗebi ganima. Da haka za ku gane mutane, za ka ga mutane iri biyu ne yadda sufaye suke faɗa, suka ce qaumun ja'u ila Allah bi salasilil imtihani. Akwai mutanen da in kana so ka ga ya ba Allah, wanda in kana son ka ga ya ba Allah, sai Allah ya haɗa shi da bala'in talauci da bala'in rashin lafiya. Kullum sai ka gan shi a masallacin ya zauna, Allah Allah wannan talauci, Allah ka yaye. In ba talaucin ba zai zo masallaci ba. To sai Allah yana ta roƙo kuma ana ta ɗirka mai talaucin, sai an je lahira sai ya fanshi. Akwai kuma qaumun ja'u ila Allah bi salasilil imtinani. Akwai waɗanda su kuma suna zuwa gurin Allah ne bi salasilil imtinani, ta hanyar yi musu ni'ima. Allah ya baka lafiya, ya baka kuɗi, ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya ƙara maka. Kawai sai ka ji ka fashe da kuka, wallahi sai na ba Allah, bar ma in tashi in yi nafila raka'a 1000 saboda an baka. To Allah ya samu a wannan gidan, Allah ya samu a wannan gidan, ya zama da duk lokacin da za mu zo gurin Allah za mu zo ne ta hanyar ni'ima. Allah ya jawo mu ta hanyar ya ba mu, ya ba mu. Wai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana magana akan manzo Allah, yana cewa habani wa a'dani wa ajzala nailahu wa hatta haba ma dhikruhu ghairu jaiz. Yace annabi ya bani, ya bani, ya bani, ya ce ya ƙara bani, ya bani, ya ninka min kyautansa. Yace kai sai da manzo Allah ya bani ma dhikruhu ghairu jaizi, ba zan iya gaya muku ma wani abin da ya bani ba, bai halatta in gaya muku ba. To kaga wannan shine qaumun ja'u ila Allah bi salasilil imtinani, wanda zaka ga yanda ake faɗa ne, wani bawan Allah ya shiga kasuwa, da ya ɗan ɗauki 'yan kuɗaɗensa zai je kasuwa zai sayi saniya. To sai ya sa su a aljihunsa, wandansa yana da lalita, irin aljihun daban da wandan. Don haka idan ya yi ruku'u ana sallah, an shiga sallah, ce Allahu akbar, in ya ka sai ya ɗan shafa kan kuɗin, sai ya ji kuɗin suna nan, sai sami Allahu liman hamidau, hankalinsa a kwance. To mistakenly aljihun sai ya goce, kuɗin sai suka shiga bayan cinyansa. Don haka da ya ka ya ce Allahu akbar ya shafa, yana shafa sai ji ba kuɗin, ya taso ya ce bala'i a cikin sallah.
Yayi haka, yayi haka, ya taba kuma sai ya ji, sai ya ce ayo suna nan, Allahu akbar. To kaga wani yana gwada maka in ya shiga halin haula ba lallai ba Allah yadda ya kamata ba. To da haka ya uwa mu ba Allah kuma mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dinga bauta masa saboda yawan ni'imominsa, ba dan wato yawan azabansa ba. To shine manzo Allah ya ce bawa Allah yana kunyan bawa ya yaka ya ce Allah ban, Allah ya hana shi. In dai ka roƙa sai ya baka. Sannan an samu daga hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alqulubu awiya, wato su zukatan bayi da kake ganin su kaman wasu kwasfa ne, wa ba'dha aw amin badi, amma zuciyan wasu bayin tafi zuciyan wasu bayin kuma kiyaye abubuwa. Manzo Allah annabi ya ce fa idza sa'altumullaha ayyuhan nas, idan za ku roki Allah ya ku mutane, fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijabati, ku roki Allah kuna masu sakankancewa Allah ya karɓa addu'a. Fa innahu la yastajibu li 'abdin du'a'ahu an zahri qalbin ghafilin, saboda Allah baya amsa addu'an bawan da zuciyarsa tana kokonto, watakila an karɓa watakila ba karɓa ba, Allah baya amsawa. Yana so kawai in ka roke shi ka roke shi da kyau. Sai yasa yana ɗaya daga cikin adabin addu'a, za ku ga kamar yadda malamai suke kawowa, in za ka roki Allah kar ka zo ko da hakan nan to Allah ina roƙon ka, a'a ka yi haka kana roƙan me shi ne, ka roƙa da babban masaki, kar ka ji tsoro in za ka tashi roƙon Allah ka kanta mota da mugun yawa, yana da shi zai baka. Yana cewa ya bayina da kowannen ku zai tsaya, duk halittun Allah su tsaya akan wani guri, kowa ya roƙe ni abin da yake so in ɗauka in bashi. Allah ya ce ba abin da ya ragu daga cikin arziki na bai wuce kaman allura ba ce ka sa ta a teku ka yi haka ka cire ta, ta yi wani abu a teku. To Allah ya ce haka kuke. Da haka in zaka roƙi Allah yana daga cikin yadda suka faɗa, akwai gurin da aka ga zaka ji har ka gaji, suka ce ka yi haka da hannunka, in ka yi haka kuma ka sunkuyar da kai, zaka ji zuciyarka ta fi halarto kana roƙon Allah. Amma in kana haka zaka ga kaman wasa ya shigo, amma ka yi haka ka ɗebo ta da yawa kana roƙon wanda akwai sifarsa ce babu kuma ba sifansa ba ne tabaraka wa ta'ala. Da haka a roƙi Allah kuma ka yi sakankance, in ka roƙa kawai annabi ya ce ka ji an karɓa. Sannan sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa hadisi, manzo Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana amsa addu'an ɗayan ku matuƙar bai yi gaggawa ba. Ka sa ko wanda suke addu'a, to Allah ina so gobe gobe Allah ka bani 100,000 gobe gobe. Allah zaka ce gobe gobe? Ai ina ganin ko wanda yake ko yayanka ne, ai baka ce mai gobe gobe ba ko? To ka roƙi Allah, ka bar Allah yayi yanda yake so da kai. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana amsa addu'an ɗayan ku matuƙar bai gaggawa ba. Ya ƙulu yana cewa da autu falam yustajab li, ni fa na yi addu'an, na yi addu'an, amma har yanzu ni ban ga wani canji ba, ba amsa mun ba. Kai gaggawa, Allah zai iya amsa maka saboda kai bawa ne, ka bari sai lokacin da ubangijin bayi ya ga dama ya amsa maka. Haka ne ko? To da haka Allah ya taimake mu a yawaita addu'o'i. Wannan aya abin da take gwada mana kenan, uhilla lakum lailatus siyamir rafasu.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Masha Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fala nabashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Wannan ayar tana da alaka da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda uku. Na farko tana da alaka da Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, khalifan musulmai na biyu. Na biyu tana da alaka da Qais bin Surmatal Ansari, wannan ayar tana da alaka da shi. Na uku tana da alaka da Hatim, Adi bin Hatim. Waɗannan sahabbai ukun ayan nan duk tana da alaka da su. Da a farkon musulunci yanda ake yin azumi shine, yanzu ba muna fuskantar shan ruwa an jima ba. To idan an sha ruwa akwai abu biyu da ba a yadda maka kai ba. Shine daga an sha ruwa, ana shan ruwa sai ka kwanta kai bacci, kana kwanciya kai bacci kai suhur, shikenan. Daga ka tashi dan baccin nan da kai haramun ne ka ci ko ka sha, shikenan haka za ka miƙe ba kai da ka ƙara cin abinci sai wata magariban ta kewayo. Baccin da kai ɗin nan kawai ya haramta maka, ba za ka ci abinci ba, ba za ka kusanci matanka ba. Wannan ka'ida na ɗaya kenan. Ka'ida na biyu, haramun ne daga ana shan ruwa, ana shan ruwa shi ma ba za ka ƙara kusantar matanka ba, ba kusancin mata. To wannan abu sai ya yi wa sahabbai tsanani. Wata rana Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya dawo, yana dawowa kawai sai ya shiga gida, sai ya tarar da iyalinsa tana bacci. Da haka kawai sai ya afka mata, sai ya sadu da ita. Sayyidina Umar sai ya sadu da ita. Wancan shine kusan tambayan da wancan yayi ko ya ji wannan ayan da kyau. Sayyidina Umaru da ya sadu da iyalinsa sai ya shiga nadama, sai ya zo gurin Sayyidina Rasulullah ya ce, ya Rasulullah, na kwanta da iyali na bayan mun sha ruwa. To shikenan annabi dai ya dan yi shiru can, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wahayi. Allah sai ya ce uhilla lakum lailatas siyami, daga yanzu an halatta muku lailatas siyami a daren azumi, arrafasu ila nisaikum, za ku iya tarawa da matanku. Hunna, su matan naku, libasul lakum, tufafinku ne. Ma'ana nan isti'ara ne, ana kwatanta maka kusancin mace da namiji, matan aure da mijinta, kamar kusanci ne yadda tufafin nan yake jikinka, kaga yadda ya maltsake daga jikinka ai ko. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aurata idan an sha ruwa yanzu zaka iya riƙe matanka, zaka iya rungumanta, zaka iya tarawa da ita. Hunna libasul lakum, tufafinku ne, wa antum libasul lahunna, kuma tufafin matanku ne. Domin me? Alimallahu, ai Allah ya sani, annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Akwai waɗanda suke ɗan yin ɗan waken zagaye, an ce kar su sadu da matansu, amma kuma sai su je sai su sadu da matan, sai su fito kuma kamar suna azumi. Shine Sayyidina Umaru yayi ya zo ya nemi afuwa. Allah ya ce na san kuna ha'intan kanku, fataba alaikum, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubanku, wa afa ankum, kuma ya yafe muku laifin da kuka yi. Fal'ana, daga yanzu, ba ruhunna, ba laifi za ku iya mu'amalantar matanku. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku, ma'ana ku yi duk abin da Allah ya halatta muku. To wannan aya kaga tana ɓangaren Sayyidina Umaru. Shi kuma Qaisu bin Surmatal Ansari, shi kuma abin da yayi, ya je yayi aiki a gona, ya wuni ya gaji sosai, ana shan ruwa sai ya shigo wajen matansa. Da ya shigo wajen matansa sai ya zauna, sai ya ce da Allah je ki kawo min abinci. Ta tafi ta je ta kawo abinci, kafin ta kawo abinci sai ta zo ta same shi har yayi bacci ya gyangyaɗa haka, ta ce la ilaha illallah, shikenan ka shiga uku. Shikenan ba zai iya cin abinci ba, yana farkawa ba zai iya ci ba, ba zai iya tara da iyalinsa ba, da haka yayi suhur kenan, kuma gashi ya je ya gona. Da haka zuwa washe gari ya fito, manzo Allah ya gan shi ya jigata, ya jigata, ya ji jiki. Annabi ya tambaye shi yaya, ya ce ya Rasulullahi, wallahi jiya ne ana shan ruwa kafin a kawo min abinci har bacci ya kama ni. To sai Allah ya ji tausayinsa, sai Allah ya saukar daga ciwon, to daga yanzu an sha ruwa, wa kulu, ku ci, washrabu, ku dinga sha ba komai, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad min al fajr, har sai ya zama da kun ga farin zare ya bayyana muku daga bakin zare har zuwa alfijir. Ma'ana daga an sha ruwa yanzu an halatta muka ga ita cin abinci har zuwa ketowan alfijir, ma'ana lokacin wani sahur kenan. Menene alkhaytul abyad? Menene alkhaytul aswad? Alkhaytul abyad, farin zare, ana nufin alfajrus sadiq, alfijir na gaskiya, haske da zai fito ɗin nan, kai ta cin abincinka ba laifi, kai ta cin abincinka har sai kaga alamun haske ya bayyana maka cewa yanzu alfijir ya keto, to sai ka bar cin abinci.
Ya bayyana maka min alkhaytil aswadi, daga alfajrul kazib, shi kuma alfijir na ƙarya wanda zaka gan shi yayi sama kaman jelan kura haka, in ka kalli gabar zaka gan shi ya ɗanyi wani dirrato, wannan ba alfijir din gaskiya ba ne. Kai ta cin abincin ka har sai kaga gari ya fara gar haka, alfijir na gaskiya. To wannan shine a lokacin ake son mutum ya daina cin abinci. Daga zaka ga mutum wani ya je kawai ya ran ƙarfe 3:30 kana rangada wa mutane a salatu, ya kira ka? Ka hana mutane su ci abinci su abin nan. Ba hikiman azumi za mu zo mu karanta yanzu a hadisi, za mu ga yadda manzo Allah yana son a jinkirta wato suhur a jinkirta shi sosai sai lokaci ya kure, ka ci ka sha, ka ci ka sha, ka ci ka sha, sai lokaci ya kure wannan. To kaga wanda yake tambaya shin ya sadu da matansa lokacin yana cin bayan yayi suhur ƙarfe 3:30, to gashi abin da Allah ya faɗa, uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum, zaka iya yi. To shi kuma wannan alkhaytul abyad min alkhaytul aswad din, shi Adi, akwai wani ana ce mai Adi bin Hatim, sahabin annabi ne, yanda al-Imam Ahmad ya fitar da hadisin, yace lamma nazalat hadhihi al-aya, da wannan ayat ta sauka, wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad, har sai farin zare ya bayyana muku, min al-khaytul aswad, daga bakin zare. Shi Adi din sai ya ce uttu ila iqalaini, yace sai na je na nemo zare guda biyu, ahaduhuma aswad, ɗaya daga cikin zaren baki ne, wal akaru, ɗaya daga cikin zaren kuma abyad, fari ne. Kala yace faja altuhuma ta tawisadati, sai na ɗaga fulona sai na sa wannan zare guda biyu ɗin, fari da baki. Kala sai ya ce faja'altu anzuru ilaihima, saboda annabi ya ce sai kaga bakin zare ya bayyana maka kana iya gane shi, Allah kai ya ce sai kaga bakin zare ya bayyana maka daga kana iya gane shi da farin zare. Yace sai na sa su a ƙasan fulo, faja'altu anzuru ma, sai in dinga daga fulan, in na dan kwanta sai in daga fulan in gani, in na ga fari to na riga na san alfijir ya kare kenan, in kuma na ga ban gani ba sai in mayar in kwanta, sai in ci gaba da bacci. Can sai na daga yana so ya ga alfijir. Ya ce falan ma ta bayyana liyal abyadu min al aswadi, da na ga farin zaren ya bambanta min daga bakin zare, amsaktu, sai na kame na daina cin abinci. Falan ma asbatu, da gari ya waye, ga dautu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace sai na tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akbartuhu billazi sana'atu, sai na ba manzo Allah labarin abin da na aikata. Fa qala, sai manzo Allah yayi dariya, yace inna wisadaka la aridun, yace lallai fulan nan naka da faɗi yake. Yace inna ma zalika bayadun nahari, Allah yana nufin da alkhaidul abyad, farin zare, Allah yana nufin bayadun nahari, hasken rana. Wal khaidul aswad, Allah kuma yana nufi da bakin zare ɗin nan sawadul laili, duhun dare, duhun dare. Ma'ana za ka yi ta cin abinci har sai ka tabbatar alfijir na gaskiya ya bayyana maka, sannan ka dakata daga cin abinci. Shine Allah ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad min al fajr, sai kun iya bambance alfajrus sadiq da alfajrul kazib. Thumma atimmu siyama ila al-layli, sannan in kun yi suhur ku tabbatar kun cika azumin ku ila al-layli, har zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. To masu cewa wanda suke zuwa su sadu da matansu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bayan shan ruwa an halatta muku, to amma bar da guri ɗaya. Idan ƙarshen gomar Ramadana ya zo ana yin ittikafi aiko, to sai Allah ya ce wala tubashiruhunna, kar ku yadda ku sadu da matanku, wa antum akifuna fil masajid, matukar kuna yin ittikafi a cikin masallaci. Tilka hududullahi, wannan dokokin Allah ne Allah ya tsara muku, fala taqrabuha, kar ku yi kusa da ita dan ku karya. Kazalika, to yanda kuka ganin nan, yubayyinu Allahu ayatihi linnasi, haka Allah yake bayyana ayoyinsa wa bayinsa mutane, la'allahum yattaquna, dan lallai hakan zai sa su su ji tsoron Allah. To anan zaka ga ashe daga nan zaka gane mai azumi daga an sha ruwa, mai azumi mai iyali yana da halin ya sadu da iyalinsa, yana da halin ya yi komai, yana da halin duk ya ci abinci ya sha yanda da sahabbai suke. Yanzu an daga wannan hukuncin. Sannan kuma an zo wajen suhur, ana buƙatar lokacin da za ka yi suhur ka jinkirta suhur ƙwarai ƙwarai da gaske. In ka zo shan ruwa kuma ana son ka gaggauta buɗe baki. Sun matin musiyama ilal laili. To wannan sun matin musiyama ilal laili din, an samu hadisi daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce iza aqbala lailu min hahuna, idan dare ya fiskanto ku, min hahuna, kamar daga gabar kenan, wa adbaran naharu, rana ta juya muku baya, faqad afdara sa'imu, to mai azumi ya karya azumin sa. Da haka idan an jima yanzu kana ganin rana ta faɗi ga dare ya zo, kai ka ce wallahi ni ba zan karya ba sai na jira, kana aikin banza, kana walar da kanka. Manzo Allah ya ce ko ka karya ko baka karya ba, ka karya. Kawai daga dare ya fiskanto rana ta faɗi, shikenan azumi ya ƙare, ka sha ruwa kawai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa wato a cikin A hadisi da al-Imam Ahmad ya fitar daga Abu Huraira, ya Allahu azza wa jalla, Allah yana cewa inna ahabba ibadi ilayya, bayina waɗanda na fi so, a ajalahum fitran, bayina waɗanda suka fi gaggawa gurin buɗe baki. Ana son a yi gaggawan buɗe baki, kar a dinga bari buɗe baki yana jinkirtawa. To anan zaka samu waɗansu musamman 'yan ƙur'aniyun, tunda Allah ya ce summa atimmu siyama ilal laili, ku cika azumin ku ilal laili har zuwa dare, sai su ce ashe to bai kamata kawai daga rana ta faɗi ka sha ruwa ba, ana nufin ilal laili sai dare ya shiga. Ba haka bane, ba haka bane. A nan a cikin ayan nan za ku ga Allah ya ce wakulu washrabu hatta ya tabayyana lakum alkhaytul abyad min alkhaytul abyad min alkhaytul aswad min alfajr, hatta ya tabayyana, ku ci ku sha hatta ya tabayyana. Kalman hatta da Allah tabaraka wa ta'ala ya amfani da ita ɗinnan, hatta tana nufin gaya, sai ka kura abu ka shiga cikinsa. Tana da bambanci da ila. Yanzu idan na zo na ce maka wani ne ya kira ni kafin na zo masallacin nan, sai ya ce da Allah, amma ina bakin gate ɗin ƙofar Wunti, sai ya ce malam da Allah ka iso Wunti ne? Zan ce wasaltu hatta Wunti, na iso na wasaltu ila Wunti, na iso Wunti, wasaltu ila Wunti, na iso Wunti. Amma shi yana nufin na shigo cikin masallaci, amma na shigo masallacin ban shigo ba, amma kuma ina cikin Wunti ko bana cikin Wunti? Ina cikin Wunti, sai in yi amfani da ila saboda ina farkon Wunti, gani ma a bakin gate, an gane? Amma in na ce wasaltu hatta Wunti, to ma'ana na shigo tsakiyan Wunti tsindim, na zauna ma a cikin masallaci, sai in ce maka wasaltu hatta, na shigo. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wato a wannan ayan Allah ya ce summa, wato hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu, hatta ya tabayyana, ma'anan hatta ya tabayyana har sai ku yi ta cin abinci kuna yin suhur, har sai ku kure ƙarshen dare, har sai kun ga alamun dare ya ƙare, shine ma'anan hatta. Amma can kuma da Allah tabaraka ta'ala ya zo wajen buɗe baki sai ya ce summa atimmu siyama ilal laili, ku cika azumi ilal laili, ma'ana zuwa farkon dare. Yaushe ne farkon dare? Rana tana faɗuwa, kun ga rana ya guda, farkon dare shikenan kawai ka karya azumin ka. Wannan shine bambanci tsakanin hatta da ila. Da Allah ya ce summa atimmu siyama hatta laili, ku cika azumi hatta laili, to fa ba za ka sha ruwa ba sai ka bari dare yayi tsindim. Amma ilal laili to yana nufin farkon dare. Wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Allah ya sa mu dace, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala takul
ولا تاكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتاكلوا فريقا من أموال الناس لتاكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala takulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami litakulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Wannan ayar ita kuma za ta yi magana akan waɗansu waɗanda suke coge. Idan misali mutum ne kana da, sai ka je ka damfari mutum, in ka damfare shi ya kai ka kotu, sai ka ɗauki wannan kuɗin kuma sai ka je ka miƙa wa alƙali cin hanci da rashawa, sai ka ce wa alƙali da Allah gashi muna so a ɗan taimake mu, wannan da zai kawo ƙarar na a sayin da za a ɓata wannan ƙarar. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce daga cikin kar ku ɓata azumin ku da irin wannan abun, wala takulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyan junanku a tsakaninku bil batil da yin zalunci, wa tudulu biya ilal hukami, ku ɗauki dukiyan ku je ku ba alƙalai cin hanci da rashawa, litakulu fariqan min amwalin nasi, za ku ba alƙalai cin hanci da rashawan nan ne don ku ci daga dukiyan wasu mutane bil ismi, ta hanyar yin laifi da sabawa Allah, wa antum talamuna, alhali kun san ƙarya kuke yi, wannan dukiyan da kuka ci ba dukiyan ku bane. Al-imamu Qatada, to bismillah akramakallah, bismillah bismillah, shikenan shikenan kawai, bismillah akramakallah, bismillah da Allah, bismillah bismillah bismillah. Da haka al-imamu Qatada radiyallahu anhu yana cewa muna yi wa Sho Muhammadu Nasir peace ambassador na duniya gaba ɗaya, muna yi mai barka da zuwa da wannan rana. Aka Allah, kana azumi kuwa? Na ganka, tabarakallah, masha Allah. Al-imamu Qatada radiyallahu anhu yake cewa ilam yabna adam, ya kai dan adam ka sani, Anna qada alqadi la yahillu laka haraman. Dan alƙali ya maka hukunci, ka san kuma alƙalin nan ba akan daidai ya maka hukunci ba, to la yahillu laka haraman, hukuncinsa ba zai halatta maka haram ba. Sannan wala yahiqqu laka batilan, ba zai baka yancin kuma wato abin da yake ka san mummuna ne ya ce ya maka izini a kansa ba. Wa inna ma yaqdil qadi bi nahwi ma yara, shi alƙali yana hukunci ne da abin da ya bayyana masa. Wa tashhadu bihi shuhudu, da abin da shaidu suka ba da hukunci, suka ba da shaida akai. Wal qadi basharun, alƙali ai mutum ne, yukhti'u wa yusibu, yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. Wa alamu, ku sani, anna man qudiya lahu bi batilin, wanda duk ya sani da gangan aka yi masa hukunci da zalunci kuma ya karɓi wannan hukuncin, ya ce anna kusumatahu lam tanqadi hatta yajma'a Allahu bainahuma yawmal qiyama. Ya sani wannan abun bai kare ba sai Allah ya zo ya tara shi da shi da wanda alkali ya yi musu hukunci ranar kiyama. Fa yaqdi alal mubtil lil muhiqqi, Allah tabaraka wa ta'ala yayi hukunci wa shi akan azzalimin nan, ya ɗauki haƙƙin mai gaskiya ya bashi bi ajwada mimma qudiya bihi lil mubtil alal muhiqqi fi dunya. Allah zai yi hukunci da abu mafi kyau fiye da irin hukuncin da aka yi wa wannan shi macucin, aka ɗauki haƙƙin mai gaskiya aka bashi. To Allah tabaraka wa ta'ala zai sake wannan hukuncin a lahira. Da haka dai yan uwa, yanda Allah ya faɗa, wala takulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyanku da yake tsakaninku da zalunci, wa tudlu biya ilal hukami, a dinga ba alƙalai cin hanci da rashawa, litakulu fariqan min amwalin nasi, kana ba alƙalai cin hanci da rashawa dan ka ci dukiyan mutane bil ismi, ta hanyar sabawa Allah, wa antum ta'lamuna, alhali ka san abin da kake yi sabawa Allah ne. Da haka wannan abin haramun ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu albarkan sayyidina Rasulullahi. Muna cikin wannan sai ga shi Muhammadu Nasir mun samu halattansa wannan guri. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, dama saura minti kaɗan ya zama na mun abin nan, zamu ba shi Muhammad Nasir ya dan mana wani nasiha na minti 1 ko na minti 2 insha Allah tabaraka wa ta'ala. In Allah ya kai mu gobe kuma sai mu tashi ya salo naka anil ahilla. Akan Allah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، da farko muna ƙara godiya ma Allah maɗaukakin sarki cikin yardansa da ikonsa yau gashi mun kai azumi na 12, kuma alhamdulillahi a wannan babban zawiya a kodayaushe in mun zo muna tuna magabata wanda wasu ba mu jima ma da zuwa muka yi ta'aziyyarsu ba, wanda duk wannan yana nuna mana wato aya ne daga cikin ayoyin Allah. Kuma zawiya ta rayu tana ci gaba da rayuwa, musamman wato wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Lallai wanda suka kafa wannan abu sun kafa alkhairi, domin Shawul Fatihi a irin wannan yanayi ko a ce a irin wannan zamani irin su kaɗan ne wanda zai zauna ya karantar da mutane, karantar da Alkur'ani da ayoyi da hadisai da dalilai da hujjoji, wanda abin da muka rasa kenan a wannan zamanin. Da yawa idan an saurara in ana tafsirin sai ka da cewa kawai ana hira ne akan manzon Allah, ba don kawai saboda mu tuntuni mun samu ta'alluki da Annabi Muhammadu. Duk abin da za a faɗa sai kaman ana filin maulidi ne, sai da ko maganan aure ne rayuwan Annabi, maganan zakka rayuwan Annabi, sadaki rayuwan Annabi. Sabanin wasu da in ana tafsirin sai kaga ana hiran mata, in an zo kan maganan aljanna kawai har a tashi kaji maganan mata ne, in an zo kan kasuwanci har a tashi kaji ana labarin kantin kaza ne, in an zo kan duk abin da aka zo kai babu yanda za a ji an raba shi da Annabi. To gaskiya wannan abu ne wanda ya sa ni ma na yi farin ciki, na ce bari in zo in samu albarkan wannan jalsa. Amma ni ba na zo in yi wa'azi ba ne ko na zo in ci wani abu, na zo ne in samu albarkan karatun da Shawal Fati yake yi. Kuma gashi mun karu sosai game da bayani, musamman abin da aka yi na maganan hukunci, wanda ikhlasi shi ke kawo wannan abin. Kuma lallai abin da ni nake so in ja hankalinmu akai shine abin da kowa ya sani, kada mu raina alkhairi. Kwanan nan muka ce iyayenmu magabatanmu, musamman shi babanmu shi Malam Hamza, Allah ya masa cikawa, Allah ya gafarta masa, da sauran dukkanin magabatanmu na wannan zawiya da wannan lungu da wannan gari baki ɗaya da duniya ma baki ɗaya. Amma akwai darasin da ke nuna mana shine bayan yaranta inda rai akwai tsufa, sannan kuma bayan rayuwa ko yaye ne akwai mutuwa, duk nisan jifa ƙasa zai faɗo. Su yanzu sun koma kullum in mun tuna su muna jin daɗi, ba ma yin kukan cewa da sun yi kaza.
To mu ma mu zama mu yi koyi da irin wannan rayuwan. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. To mu yi ƙoƙari mu kwatanta, musamman a wannan lokacin da ana cikin yunwa. To Allah ya yi haka ne domin wanda suke da dama su samu alkhairi. Duk wanda yake da gwargwadon abin da ya samu ya cire ya ciyar, ko da yaye ne. Manzo Allah ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne ka bayar. To ciyarwa yayi kaɗan har yanzu, duk da ana ƙoƙari, gaskiya ana ƙoƙari, amma a ƙara yin ƙoƙari. Allah subhanahu wataala kuma ya karɓa ibadun da ake yi baki ɗaya. Dukkanin mutum abin da ka bayar Allah zai ninka rubanya maka. Mu yi ƙoƙari mu cire mu ciyar kafin wannan Ramadana ta fita. Wasu na yi cikin kunci, cikin yunwa, to Allah ya ƙara musu buɗi, mu ma Allah ya mana buɗi. Dukkanin yunwan da ake ɗauka na azumi din na Allah ya sa ya zama ibada ne, ba yunwan ba ne ba. Masu bukatu Allah ya biya ma kowa buƙata. Shi kuma shi Alfati da ya tsaya cikin wannan himma, kullun zai taso a wannan rana lokacin da mu muna bacci, shi yasa ma ka gara mun bai bayyana ba. Shi ko yana nan zai zo yana karatu. To kaga wannan ba ƙaramin himma ba ne ba. To Allah ya saka masa da alkhairi. Naji kuma yana ɗaga murya, kaga alamun shi din ma har yanzu da ƙarfin abincin da ke cikin jikinsa. Ni kaga na gagara ma ɗaga murya. Sakamakon Allah ya ba mu daga cikin wannan kuzarin nasa mu ci gaba da yin tafsirin a koda da yaushe ne. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kurakurai kuma da muke yi mu Allah ka yafe mana. Abinda aka faɗa daidai kuma Allah ya sa ya amfani da shi. Albarka Annabi, albarka Alqur'ani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, abin da zai baku mamaki, Allah ya saka shi Amma Nasir da alkhairi. Ana sauran kwana 2 kafin Alhaji Hamza ya rasu, mun zo da shi nan lokacin an samu batun tafsirin nan, sai muka zo muka tsaya a bakin titi akan za mu shigo gurin Alhaji Hamza, za mu zo mu gaishe shi, sannan kuma mu yi batun tafsirin da za a kafa anan. Ni da shi Muhammad Nasir, sai na ce masa kai yanzu ina ga an yi sallan magariba, mu tafi kawai. Ashe tafiyan nan saduwar ba za a sadu ba kenan. Shikenan kawai kwana ɗaya kwana biyu kawai da safe akan fa za mu dawo kawai, sai kuma muka samu na'ayinsa, aka kira mu aka ce ai ga rai yayi halinsa, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi Muhammad Nasir Allah ya saka da alkhairi, kuma shi ma dama yana ɗaya daga cikin waɗanda suke gabatar da tafsiransu a nan babban zawiya na zawiyan Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Da daddare shi yake gabatarwa ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 lokacin da yake gabatarwa kenan. Wannan muna gaya wa 'yan uwa ba gajiya za a yi ban an zo nan ba laifi ba ne, kuma still a je can shi ma a je a saurara, saboda wannan watan kar ka sake wannan watan ya shige ka. Duk yanda zaka zo ka zauna ka tabbatar in za a yi karatu ka tabbatar kana zuwa, ka zo ka zauna ka ji karatun awa ɗaya ba komai ba ne. Ka zo ka zauna ka ji, akwai a wajen nan zaka ji wata kalma ɗaya da zaka karu da ita. In akwai da wani laifi da zaka yi sanadiyan wannan sai kaga ka haƙura ka janye. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya saka shi Muhammad Nasir da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna addu'a Allah ya gafarta wa magabatanmu, Allah ya yafe musu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shehunanmu da iyayenmu da magabatanmu Allah ya gafarta musu abin da suka dora ma kai, Allah ya saka musu da alkhairi albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akramakumullah, za a yi mana addu'a insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمر والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musulunci kenan, wato a Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani kenan muka saurara a yayin da ya gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma karo na 12 kenan a wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki na wannan shekara ta 2024. Allah ya saka masa da alkhairi da irin ƙoƙarin da yake yi na wayar da mutane kai akan sha'anin addinin musulunci, kuma Allah ya ƙara masa hazaƙa da ƙwarin gwiwa, kuma Allah mu ma ya ba mu ikon amfani da abin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.